Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 16. Akwatin les daban na atamfa daban, ga sufa wanda kuɗin ta kai 73,000 har guda shida. Manyan lasalasai ka ba a magana. Wata katuwar akwati kam cike take da Arabian gown. Set ɗin jaka da takalmi guda 15, sai safaya shoes guda biyar. Ga lafaya guda takwas. Kai kaya dai masha Allah, dan baki ba zai iya lissafawa ba. Sai dai hasada iza hasada ne zai kushe wannan kayan, tamkar za a buɗe shago haka. Wani ƙaramin akwati ne aka saka sarƙa da ɗan kunne da zobe da abin hannu, duka na tsadaddan gold ne. Sai wata ƙaramar akwati ita ma an saka sarƙa da ɗan kunne da zobe da zallafar diamond ne, har da sarƙa da ɗan kunne na azurfa. Kai abin dai masha Allah. Cikin kayan kwalliya kam har da DJ hair shampoo da DJ hair cream. Ni ba kallon kayan take tana ta yaba, ni dai ne shiru ina kallon kayan. Ashe haka suke da yawa, shi yasa na ji gwaggwajin Mala tana ta masifa tun farar safiya, sai zagi yaran take yi. Haka ma suka yi ta faɗa da Abba, wai dama ya san mai kuɗi bawa ni ya ki bawa yaranta saboda ni kaɗai nake so, ni kaɗai yake so. Kai a yau da safe mun ji tijara iya ji. Haka ya fita ya barta tana ta yi bayan ya gama biye mata. Samira na zaune a ɗakin lokacin tana ta yi wa uwar tasu dariya, wai ta haukace ta ga lefe na. Bayan Tima ta gama ganin lefen ne ta tashi ta tafi gida cike da labarai har da su ɗaukar kayan a hoto. Wannan kenan. To a ɓangaren Jawahir, kusa hankalinta a tashe yake, ta kira mahaifiyarta ta faɗa mata halin da ake ciki. Ta da kayan da ta ga an haɗa an kai gidansu amarya. Bayan Hajiya ta gama ji ta ce da ita, ki haƙuri mun kusa dawowa, na faɗa miki daɗin ki ne ba shi da lafiya tunda muka zo, amma yanzu ya fara jin sauƙi, don haka insha Allah kafin mu dawo, kafin bikin za mu dawo ai komai a gama, kar ki damu, muna can ki jira muna nan tafe. Cikin kuka ta ce, ni wallahi wannan ƙaryar taku ta ishe ni, Allah kuwa na san babu wani rashin lafiya da daɗi yake, kawai dai kun kama kun shanya ne duk kun yi min abin da kun ƙi ku yi min abin da nake so. To wallahi in dai kuka dawo kuka tadda har an yi bikin nan, to wallahi ranar da aka yi masa amarya sai na kashe kaina, kowa ma ya huta. Tana faɗa haka ta kashe waya tana kuka sosai. Kiran duniya Hajiya ta yi wa Jawahir ɗin amma ta yi ɗaga, ƙarshe ma ta kashe wayan gabaki ɗaya tana ta masifa tare da zage-zage. A ɓangaren Hajiya kuwa, tunda suka je kwanan su uku da zuwa, Alhaji Sammani ya fara rashin lafiya wanda ta kai shi da ko tashi da ƙyar yake iya yin shi. Sun je asibiti a can amma an kasa gane abin da yake damunsa. Haka yasa suka koma masu maganin Hausa dan jiki dai ya ƙi daɗi. Sai da suka tashi sati 2 sannan ya fara ɗan jin sauƙi, amma sai kuma ciwon kafa. Kafar ta kumbura sosai baya iya takawa sai da sanda, wanda waɗannan lalurori su ne suka ja su Alhaji Sammani daɗewa, kuma sanadin su yasa duk sun kashe ɗan kuɗin su sai abin da ba a rasa ba. Nan dai ma sun sauka ne a gidan wani abokinsa ne wanda yake sauka idan ya zo hutu nan ƙasar. Hankalin Hajiya ya masifar tashi sosai, ta kasa zaune ta kasa tsaye, ga abokin shawarar nata kwance rai a hannun Allah. Rashin samun mafita ya saka ta zauna ta saki kuka marar sauti don ta kasa samun mafita a wannan batun. Alhaji na ɗaki kwance bayan Hajiya ta gama bashi magani ta fita ne ya samu bacci ya ɗauke sa, duk ya rame ya lalace kamar ba shi ba. Kafarsa a kumbure kamar wanda aka zuba wani abu a ciki haka ta koma. Wannan kenan. To kwanaki na ta matsowa, yau kusan sati da kwana 2 kenan da saka rana, kuma yau mun je exam school. Na maka da Hadija amarya an yi haske an yi ƴar ƙiba. Na kalle ta bayan mun fito daga fefa na ce, gaskiya Dija wannan kyawu haka in miki ta takin cewa ai ko kin yi dumurmur abinki. Ina faɗa maka kwashe dariya don dama haka take, da zarar an yi bikin mutum ta gan shi bayan kwanaki sai ta ce wai yayi dumurmur abinsa. Tana dariya ta ce, ke ma kwanan nawa zaki dumurmur ɗan abinki, ai ki bari ki gani kila ma sai kin fi ni. Murmushi na ce mata, yaushe zai zo ya ɗauke ki? Gidanku zan je fa, sai an jima zai zo. Cikin murna na ce, ai ko na ji daɗi, na ji daɗin hakan, mu je gidan ki tare zaɓar kayan da zan ba da a ɗinka min. To wallahi na rasa wanne zan ɗinka, zaki je gidan Hajiya? Oke to mu je sai yayi din ya zo ko? A'a ya ce idan mun fito na kira sa, amma tun da tare za mu tafi mu je kawai dan mun daɗe ba mu haɗu ba, dan mun daɗe ba mu hau napep ba. Eh wallahi mu je kawai, amma kar ki jawo kanki faɗa fa a wajensa. Murmushi idan na san ƙa'ida ne yayi faɗan na ce, babu komai mu je kawai. Nan muka kama hanya muna ta firar yaushe rabon a yi ta. Muna ƙarasawa gida muka samu Samira tana girki don Ammi ba ta nan ta tafi raka innan Nasiba gidan innar Marja. Aiki muka shige nan Dija ta fara ganin kayan tana ta murna da ganin kayan sai rawar jiki take. Ni dai shiru ne kawai ina kallon ta. Bayan ta gama muka koma fira har Samira ta ƙarasa girkin ta zuba mana taliya ce da miya. Muna ɗaki muna ci ta ɗauki kular da muke zuba abinci mu ajiye don har dare aka yi tana fita na jiyo tana faɗin, zuba min nima da shi, na ga miya har da nama, ai na san haƙƙina ne don shi ne ya bata kuɗin ta siya. Kallanta ita ta ce, Allah ba shi ba ne bai bata, jiya da na raka ta gidan Ummu Fuad muka siyo kazar nan, muka siyo kazar a can. Shegiya dai mai ɗan iskar maganar banza, ki zuba min dan ubanki yar iska kawai.
Ni dai murmushi na ji yadda ake dura mun zagi haka. Bayan ta gama ta shigo da su, na ci mata duk ranar da ta yi girki ta dinga zubawa tana ba wa gwaggo. To ta ce sannan ta shiga shirin Islamiyya da Ammi ita ce ta sanya ta, dan ba ta yin Islamiyya, bokon ma dan tana da naci ne, kuma ita take tara kuɗin kayan abincinta idan ta zo kafin hutu ya ƙare. Duk in ta je ta samu kuɗi sai ta ɓoye. Shi dai Abba tsakaninsa da ita idan za ta tafi yana siya mata kwaki da kuɗi, sai kuma kuɗin PTA da yake bata, sai kuma na mota. Gwaggonta kuma tana bata kuɗin riƙewa a hannu, shine kuɗin da take faɗa tana kashewa. Duk yar ce ke ba mu labari. Ni dai nace Allah ya kyauta, amma ko shiru tai kawai. Muna ta fira da Dija har ƙarfe 4, sai ga kiran ogana a waya. Bayan na ɗauka ne masa a ofis, ya amsa min, sannan ya ce, "Har yanzu ba ku gama ba ne ba?" "Mun gama tun ɗazun." "Ok, bara na taho." Cikin sauri kafin ya kashe ni ce, "A'a, kar ka zo, har fa mun koma gida tare da Dija muka tafi." "Ban gane kun koma gida ba, waye kai ku?" Ni dai na ga Salim yana waje na tun ɗazun bai fita ba. Cike da tsoron abin da zai je ya dawo na ce, Dama wai mun hau wannan ne muka koma ne magana duk a rarrabe. Cikin faɗa faɗan sai ce, "Ban fa gane abin da ke nufi ba, ki buɗe baki ki min bayani malaman." Sai da ya saka wa kaina jarumta sannan na ce, "Mun hawa NAPEP ne mun tafi gidan tun ɗazun ai." "Kina da hankali kuwa? Me na ce miki akan hawa NAPEP? Baki jin magana ko? Shine kika je kika hau ko saboda rainin da kika yi min ko? Baki jin magana ta ko?" Shuna yana zarewa Dina idanu, Dija idanu. Da hannu take mu alamar faɗa yake, na ɗaga mata kai ta rufe baki tana dariya. Ni dai bani da bakin magana, sai da ya faɗansa mai isassa sannan ya kashe wayan ba tare da ya bani damar magana ba. Dija ta ce, "Kin ga abin da nake gudu ko? Shi yasa na ce miki ba zai yi faɗa ba kika ce eh." Murmushi ne na ce, "Raba da shi don Allah, shikenan akan na hawa NAPEP sai ya ta masifa. Ai wallahi sai dai ya ta yi, ni ba yar kowa ba na ce ba zan hawa NAPEP ba. Ai ke matar kowa ce, don haka don Allah ki kiyaye abin da zai haɗa ki faɗa da shi. Allah ko jiya sai da muka yi firar shi cewa yana da saurin fushi, ba kamar akan abin da ya ce ma baya so kai. Kin ga kuwa ya kamata a ce kin gane duk abin da baya so ki daina, wanda yake so ki ƙara himma wajen yin sa." Ban ce komai ba, na taɓe baki na tashi na ce, "An yi sallah Hajiya." Gyara zama ta ce, "Ai ko ɗazun baki ga na yi sallah ba zaki wani takura min da magana?" Kawo baki na ce, "Ni fa wallahi na ɗauka ciki da ke, ashe ba haka ba ne ba." Dariya ta ce, "Allah ke ko akwai ƴar duniya, daga yin aure sati ɗaya da kwanaki sai ciki kuma. To ki Allah baki tunda na ga kina so." Murmushi ne na ce mata, "Amin, ai dan sunna ba ya ki sunna ba." Ina faɗi na fita ina dariya, ita kuwa tana cewa, "Kam yarinya sai kin ji maza tukunna zaki bayani wallahi." Ban ba ta amsa ba, na je niyo alwala na dawo ɗakin. Bayan na yi sallah ne muka shiga zaɓar kayan da zan ɗinka, mun zaɓa da yawa sannan ta ce, "Ina zaki kai ɗinki?" Shiru ne zuwa can na ce, "Wallahi ban ma san inda zan kai ba, shi dai ya ce idan ina da inda zan kai da kai sai ya bani kuɗin ɗinki. Idan kuma babu inda zan kai ɗin zai zo mu je inda yake kai ma mominsa sai mu kai can." "Yauwa, kin san da za a kawai yanzu kafin ya zo mu je kawai wajen telan can wanda yake mana ɗinki, kin san ya iya sosai. Yana yi mana ni da Hajiya. Ai na san ɗinki sa, kin manta wancan sallar Hajiya nan ta ba da aka yi min nawa. Oh, ashe fa haka ne, don haka tashi mu je ko kuma ki kira saki tambaya kar ki ƙara laifi." Murmushi ne na ce, "Mu je kawai zan faɗa masa, bara na ɗauko atamfa da lace ɗin da kika bani a haɗa da su." "Yauwa, ɗauko mu je to." Mun je mun kai ɗinkin atamfa kala 10, sai lace guda huɗu, sai shadda biyu da wani yadi ɗaya. Haka muka zaɓi ɗinkunan da za a yi. Dija ce ta bashi 30,000 ta ce sai mun dawo sai a yi lissafi a ba da sauran. Mun dawo ne muna niyyar shiga gida, na ce mata mu je mu tambayi gyaran jikin da za a yi min don kan lokaci ya ƙure. Ta ce tana da aiki. Mun shiga mun tambaya nan na ba da wani abun cikin kuɗin aikin da za ta yi min muka fito. Muna fitowa muka ci karo da Din. Yana tsaye jikin motar shi da waya a hannunsa, haka yasa na gane kira na yake, kuma na bar wayar a gida na rufe ta a ɗaki. Ƙara sa muka suka gaisa da Dija tare da tambayar sa ya shirye-shirye. Murmushi ya ce, "Alhamdulillah, ya naku?" "Alhamdulillah, yanzu ma mun je mun kai ɗinki ne sannan mun je wajen mai gyaran jiki." "Ok, ashe can kuka je, sannun ku da dawowa." "Yauwa," ta faɗa tana karɓar kayan hannuna ta ce, "Bara na shiga ciki." "A'a, ki tsaya mu yi maganar event mana. Na ji ta ce wai walima kawai za ku ko?" "Eh, ita kaɗai za a yi saboda Ami ba ta son wani event." "Ok, hakan ma ai, amma kin ga ai momi ta ce za a yi dinner ranar da aka kai ta. Kina ganin hakan babu matsala kuwa?" "Babu matsalar komi, amma ma cewa ta yi babu damuwa, ta ga ai ta bar gidan ai." Haka ne, sai maganar kayan da za a yi amfani da su. Na yi da ita ta faɗa min wai in zaɓi kalar da ta yi min. Ni kuma na fi so ta zaɓa da kanta ko kuma ke ki zaɓa mata. Murmushi ta ce, "Babu damuwa, za mu zaɓa. Idan ka zo gida sai mu magana, za mu yi shawara da ita." Masha Allah, ina godiya da ƙoƙarin ki gare mu, Allah ya saka da alkhairi. Haba, babu komai, bara na shiga ciki. Sai an jima ko da suka sallama ta shige ciki tare da karɓar ki ɗin ɗakin. Kallo na tare da ɓata rai, ni kuwa na sun kai da kaina na ce, "Ya aiki?"
Shiru ya min, bai ce komai ba. Na ɗago sai na ga ashe ni ɗin yake ta kallo. Don haka da mai da kaina tare da turo baki na ce, ni wallahi ba na son kallon nan fa. Haɗin ya sake yi sannan ya ce, wallahi baki je yadda na ƙago na ga ranar nan da za mu goge rai tsakanina da ke ba. Ba dai ni kika raina ba, ban isa na ce ki yi ki ba, kuma ban isa na ce ki bari ki bari ba. Kin san yadda na tsani da kin ce min zaki hawo wannan abin hawan, balle da kin ce wai kin shiga. Wallahi tunda na ji abin da kika ce, aikin da nake yi ma kasa ci gaba nai dai. Shiru ne na kasa magana don ganin yadda ya wani haɗe rai babu alamar wasa. Yasa na ce, kai haƙuri, na daina insha Allah. Ba na so ki daina, ai ki ci gaba kawai, Allah ya kai mu ranar kawai. Ni dai shiru ne kawai don ba da bakin magana. Kallo na yake ta zuwa can ya ce, bara na wuce, dama zuwa ne na ganki. Nawa ne kuɗin ɗinkin? Bai ma faɗa mana ba, da yake shi ne yake wasu Dija ɗinki, shi yasa ba mu tambaya ba. Ita ta san ko nawa za a bashi. Ke kamar nawa kike ganin yayi? Sannan nawa ne kuɗin gyaran jikin? Please ki ce mata ta mai kyau sosai, kin ji ko? Murmushi ne na ce, ka ba da ko nawa ne kawai, na san ba za ta faɗa ba, sai dai kawai a bata. Mota ya shiga ya fito tare da miƙa min wata leda ya ce, gashi nan, bar na je, sai mun yi waya ko? Allah ya kiyaye hanya, a gaida min momi na. Za ta ji. Juyawa ne na shiga gida. Ina zuwa na miƙa Dija ledan na ce mata, buɗe magani menene a ciki. Buɗewa ce, kuɗi ne a ciki, rafar 'yan 1000 ne guda uku, sai 500 guda ɗaya. Zauna ne na ce, ki ɗauki kuɗinki da kika ba mai ɗinki, sannan ki ɗauki cikon kuɗin da za a bashi, sannan sai kuɗin da za a ba wa Anti Salma mai gyaran jiki. Gyara zama ta ce, yanzu da me da me yayi Ammi bata gama ba, ya kamata a ce an fidda komai sannan mu dawo kashe kuɗi. Sannan a cikin kayan ki ki ɗauki wanda zaki ba wa Ammi ta ɗinka ta saka ko? Ai tun shekaran jiya na ce mata ta zaɓa, ta ce wallahi ba za ta ɗauka ba. To tunda ta ce haka, yanzu abin da za a yi, akwai wasu atamfofi masu kyawu da Ummu Fuad ta tura min jiya da les, ki zaɓa mata a cikin su, sai a siya a cikin kuɗin nan, sannan a kai wa mai ɗinki kuɗin sa, sai a gyaran jiki, sannan ki fidda kuɗin da zaki gyaran gashi da shi da kuma ƙunshi. Duk kin ga kuɗin ai da yawa sosai ko? Haka ne, amma kawai ki zaɓar mata, in ya so sai a kai ɗinkin wajen da aka kai na ko ya mana tare. Haka ne muka gama lissafin komai da komai, har da Samira za a yi wa ɗinki kala biyu. Sai Abba shi ma da Dija ta ce a siya wa shadda, hatta Jummala ita ma za a bata atamfa a cikin kayana, kuma na ce zan ba wa Innar Murja da Innar Nasiba su ma. Sai bayan Magrib amma ta dawo, lokacin Samira har ta dawo daga Islamiyya. Nan amma ta kame wa Dija faɗan fita da wuri, haka ta ɗora da faɗin, kuma Hajiya ta san kin zo kuwa? A'a, bata sani ba, ta ce kan na zo mata gida sai bikin Dina, shi ya sanya na ce nan kaɗai zan zo. Nan ta ce mata faɗa ka ta ƙara zuwa ko ina sai dai school. Ita ma dan dai exam ne. Haƙuri ta ba Ammi, ta ce ta daina fitar insha Allah sai biki na. Wajen ƙarfe 9 ya zo ya ɗauke ta suka tafi gida. Wannan kenan. To alhamdulillah, yau mun gama exam, sai dai fatan Allah ya ba mu sa'a. Shirye-shirye ya kan kama don an fara yi min gyaran jiki. Haka mai ɗinki duk ya gama yi mana, an kawo, na ba Gwaggo Jummala a tabbata. Ai ko ta karɓe kuma ta kawo masifa, take ta zage-zage, har da ita ba za ta saka wannan abar ba, sai dai ta bayar da ita. Ina jin ta ce mata banza, ita kuwa Samira cewa ta, wallahi anti daɗi ta ji da kuma borin kunya, shi yasa take ta wannan abin, kuma na san su za ta saka, ai ba ta da wani kayan arziki da za ta saka na bikin ki, kuma dama na shi ta ce sai ta je kai gidan ta ga gidan da za a kai ki. Murmushi kawai ne na ce mata Allah ya kyauta. Yau ma zaune nake a gida don har gida ake zuwa yi min gyaran jiki, kasancewar ya hana da fita, don har zuwa muka da shi wajen mai gyaran jikin da yake bazawara ce. Yace ko nawa ne zai bayar, amma ta dinga zuwa gida tana yi min. Ai ko nake tana da kirki, ta ce babu komai, ai ba sai ya ƙara ko ƙwallon ba ma, za ta dinga zuwa tana min har gida. Daɗi ya ji, don haka ya mata kyautar kuɗi, sai ta manna kana ta yi masa godiya. Wannan kenan. Zaune nake an gama gyaran jikin, kasancewar sai an yi awa ɗaya sannan zan yi wanka. Ya saka ni gyara zama na zuwa kwanciya. Kira da ya shigo wayata din ne, don haka ɗaga wayar ne tare yin sallama. Bayan ya amsa ake tambaya ta shirye-shirye, murmushi ne na ce masa, alhamdulillah, ya naku? Alhamdulillah, kin gani kwance duk jikina ma ciwo yake, wallahi na gaji sosai, gashi ina son fira an jima kaɗan. Ina zaka je kuma? Ka haƙura da fitar tunda ka gaji. A'a, ai ta zama dole ne fitar, zan zo wajen ki ne fa. Kawai ka bar zuwan, ni ma a gaje nake wallahi. Me kika yadda kika gaji? Zama waje ɗaya mana. Dariya ya ce, ya miki kyawu, to ni dai ki shirya min kunun aya zan sha idan na zo an jima. Don Allah ba sai ka zo ba. Allah sai na zo, kin ji ma na rantse. Yaushe rabon da na ganki? Wajen kwana 5 kenan fa. Allah ko bai kai 5 ba. Ina ce ranar Juma'a ka ɗauko mu daga gidan Dija. Tsaki ya ce, shi ne na ganki bayan ban samu na ji ɗumin jikinki ba. Ki taho da yarinya, ki taho da yarinya don kawai kar na ɗan huta. Shiru ne masa ban ce komai ba, haka ya saka ya ce, sai na zo nan da awa 2, ki gyara min kanki sosai fa baby. Na faɗa da siga tsokana. Kashe wayan ne ba tare da na ce komai ba. Amma ce ta shigo ta miƙo min wani kwano ta ce, maza ki cinye sai yanzun nan. Kallanta ne na ce, Allah amma ba lallai na iya cinyewa duka ba. Ki ci abin da kika ci ki ajiye, an jima ki ƙarasa. Ya tsina fuska nake ta ina kallon kazar da aka haɗa ta da wasu abubuwa kamar magani. Ina fara ji na ji ɗaci ɗacin magani, haka ya saka na kalli Ammi da ke kallo na ce, Ammi, ya na ji ɗaci kuma? Banza ta da ni ta haɗe rai, haka yasa na ci gaba da ci ina ta ɓata rai. Samira ce ta dawo daga Islamiyya, bayan ta cire uniform ta zo kusa da ni ta zauna ta ce, Anti, me yake ci haka kike ɓata rai? Kin ga bana son tambaya, ta shi ki siyo min aya a kanti. Amma ce ta kalle ni da ce, me zaki da aya kuma? Zan masa kunun aya ne, ya ce yana so an jima. Akwai aya ɗaki, kin gama sai na ɗauko miki, gama sai na ɗauko miki. Samira ce ta ce, Ami, kawo da gyara sai na kai markaɗe. Miƙewa ta shiga cikin ɗaki don ɗauko aya. Ni dai ina nan zaune har ta je ta gama haɗa Samira markaɗe, tana niyyar fita na jiyo muryar Gwaggo na faɗin, ke ina zaki je daga dawowarki daga Islamiyya kuma? Zan kai wa Anti Dina markaɗen aya ne. Ba za ki je ba, wallahi ba za ki ba. Kar ki ga na barki a wurin su, ba wai yana nufin na mallaka musu ke ba ne ba. Kawai dai halinki ne na gaji da shi, shi yasa da haka babu inda za ki je wallahi. Idan kuma kika fita Allah ya isa ban yafe miki ba. Allah gwagwani dai sai na je. Ina ce jiya Allah gwagwani dai sai na je. Ina ce jiya da na ce ki zuwa min abinci kafin na ɗora namu, cewa kika ba za ki bani ba, ai yanzu na fita a hannunki. Don haka sai na je. Kuma da kika ce min ni ce na sauri na fita jiki na sanye da hijab na ce, ke Samira, ba na son rashin kunya. Ba ni barkaɗan ki koma ki zauna, bara na je da kaina sai na kai ko. Karɓa ne tare da kuɗin da Ammi ta bata na waje, ban ma tsaya jin zagin da take min ba. Na je na kai abina na dawo da kaina na biya na siyo ƙanƙara, sannan na zo na zauna. Na ce na tace shi na zuba a cikin kula na ajiye. Bayan na yi wanka na shafa jikina da humra, kasancewa ina fashin sallah. Yasa da kwalliya ta daidai misali, sannan na zauna tare da kunna data. Dan daga ana ta maganar biki na don tun jiya Hadija ta tura musu invitation. Firar muka kama da mutane duk ana ta yi maganar biki ne, sai kuma waɗanda muke ta hirar gari. Sai bayan sallar magrib sannan ya kira wani ya zo. Tare na buɗe ɗakin da na saka almajiri ya share min na gyara ya shiga. Na dage na ɗauki abubuwan da na haɗa masa na fita. Samun sa ne zaune yana danna waya, ina yin sallama ya ajiye wayan tare da faɗin, amarya baki a laifi. Murmushi ne kawai na samu waje na zauna. Bayan mun gama gaisa ya gyara zama ya ce, matso nan kusa da ni mana. Kallon shi ne na ce, nan ma ai yayi. Haɗe fuska ya ce, ba na son musu fa, ki matso na ce da ke. Shiru ne ban ce komai ba, haka yasa shi ma ya shiru muka ci gaba da hira. Ya sha kunun ayar da yawa sosai, haka muka daɗe muna hira har ya tashi tafiya, ni ma na miƙe ina gyara mayafina. Ya matso jikina tare da jawo ni jikinsa ya ce, kila daga yau sai an kawo ki kuma tun da saura kwana 5 kuma na ga ba kya so na zo ko? Girgiza kaina ne tare da ƙoƙarin zamewa daga riƙon da ya mini. Sai da nake yi saka shi jawo ni sosai haɗa ni da ƙirjin sa ya ce, menene kuma hakan? Bana son gulma fa. Na san kina yin hakan ne kawai don gulmar ki. Ke ma kina son ki je ki a jikina. Shi ne yake wani zamewa ko? Buɗe baki ne da ƙyar na ce, Allah a ni dai bana so. Ham, kiya faɗi gaskiya ai. Shiru dai can ya ce, kina so na zo gobe ko jibi? Shiru ne shi ma jin haka ya sa shi faɗin, yaushe za ku je ƙunshi? Ranar Alhamis za mu je, kaga Dija ma ba ta jin daɗi, ban je na duba ta ba. Kallo na ya cikin sauri ya ce, yaushe ne ba ta da lafiyar? Jiya da muka waya ta ce min tana zazzaɓi, Allah ya sa ta iya zuwa ƙunshin ma. Me zai hana a sami wacce za ta je can gidan ta muku kawai? Ai samun ne da wuya, ba na son zuwa gidan ƙunshi sai dai ba a son zuwa gidan ƙunshi sai dai mutum ya je can. Ki bari zan yi magana da mami sai mu je za a samu mana a samu wadda za ta zo ta muku, ba na son yawo. To hakan ma ya Allah ya sa a samu. Amin ya faɗa tare da raba jikina da nasa ya fara tafiya ya ce, ina zuwa bara na ɗauko abu. To na ce bai wani jima ba sai gashi ya shigo da leda a hannunsa ya ce, ga kayan da zaki amfani da shi na walima. Karɓa na buɗe ina duba na ga alkyabba ce mai kyawu. In na shiga duba ina yaba kyawunta, murmushi ya ce, kin fita kyawu ai duk kyawunta. Sai kuma wacce lafaya ta ciki ki saka ta da za a kai ki gidanki. Ki duba ki gani tayi. Duba ta na ce, ai ko ta yi kyawu sosai ita ma. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. Na gode sosai. Baki na ya ja yana faɗin, kin ga wannan bakin sai na kama shi sannan menene kuma na godiyar kuma? Tura baki na tare da shagwaɓe fuska na ce, ai ya zama dole na yi godiya a gare ka a koda yaushe. Murmushi kawai ya bai ce komai ba. Fita muka tare shine taya ni ɗauko kayan ya ce na kai na dawo sannan. Na shiga na sami Ammi zaune tana karatu Alƙur'ani, na ajiye kayan na fita. Sallama muka akan zame waya anjima. Wannan kenan. To ya Alhamis kuma yau ne za mu je ƙunshi don ma an samu wadda za ta yi mana a gidan DJ. Don haka na shirya da wuri ina jiran sai zo ya ɗauke ni. Sai wurin 9 ya zo ya ɗauke ni, daga nan muka biya wajen mai kunshin muka ɗauke ta. Shago ne da ita babba a bakin titi. Muna zuwa ita ce ta fara shiga ciki, ni kuma muka tsaya muka gama magana sannan na shiga cikin gidan. Samun su ne zaune a falo suna gaisa, nan na zauna ina mata ya jiki kana ta amsa. Ni aka fara yi kunshin don ita tana